أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Lahadi wanda ya dace da 12 ga watan Ramadan, 13 kai, 13 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1423 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 16, 17 ga watan 11 shekara ta 2002 miladiya. Jiya idan ba manta ba mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 173, faɗin Allah ta'ala: inna ma harrama alaikum al-maytata wad-dama wa lahmal khinzir wa ma uhilla bihi li ghayri Allah faman ittara ghayra baghin wala 'adin fala ithma alayhi inna Allah ghafurur rahim. Yau kuma za mu tashi farkon aya ta 144. Kafin haka akwai da 74 kai. Kafin haka akwai tambayoyi kaɗan a hannu. Mai tambaya ta farko a cikin wannan takarda tana cewa ya tabbata cikin hadisi idan mutum ya nemi ya kusanci matarsa ta ki, to za ta kwana mala'iku suna la'antarta saboda ta kaurace wa mijinta ba tare da wani uzuri ba. To yaya abin yake idan shi mijin ne matarsa ta neme shi ya ki? Idan shi miji ne matarsa ta neme shi ya ki, shi ma ya aikata haramun. Amma shi ba za mu ce mala'iku sun kwana suna la'antarsa ba, don hadisi bai zo a kan shi ba shi mijin. Kasancewar hadisi bai zo ba da ya nuna ana la'antarsa ba shi ke nuna baya da laifi ba. Tunda haƙƙi na saduwar aure haƙƙi ne mushtarak bainar rajuli wal mar'a. Mace tana da haƙƙi a wurin mijinta na ya kusance ta don ya gamsar da ita buƙatar ɗa namiji ba tare da ta sha'awar fasikanci ba. Haka shi ma yana da wannan haƙƙin aurinta. Allah ce hunna libasun lakum wa antum libasun lahun. Sannan kuma Ubangiji ce wa lahunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf. Mata suna da irin haƙƙi da a wurin mazajen su, ma'ana irin haƙƙin da mazaje suke da shi akan su mata din. Da haka kar namiji ya ɗauka tunda shi ba hadisi da ya zo ya ce za a kwana ana la'antarsa shikenan babu laifi yayi duk abin da ya ga dama. Lalle akwai haƙƙi a kansa wanda Ubangiji ta'ala zai tambaye shi a ranar tashin kiyama. Tambayar ta biyu take cewa mutum ne wanda yake da wadata daidai ruwa daidai tsaki, wato baya ba fallasa. Za a gaishe tufafi mai kyau amma kuma baya wa matarsa haka. Abinci kuma zai je waje ya nemi mai kyau ya ci, amma matarsa kuma ya bar ta cikin wani hali na damuwa dangane da abinci ko sutura. Manzon Allah ya ce a faɗa masa, kafa bil mar'i isman an yudayya man yaqul. Ya ishi mutum laifi a gaban Allah ranar tashin kiyama ya tozalta wanda wajibi ne ciyar da shi. Don haka lallai ne dukkan wanda yake da mace ya ciyar da ita irin abin da yake ci, ya yi mata sutura irin abin da yake sutura da shi. Ma'ana darajar abin da ka san zaka ci kai a waje, darajar wannan abin ne zaka ciyar da matarka a gida. Daraja ta tufafin da zaka sa, wato ta fuskar tsada da kimar darajar irin ta ce kuma zaka yi wa iyalinka, matarka. Haka manzon Allah ya nuna cikin hadisi. Da haka dukkan mutumin da ya kasance zai keɓanci kansa da abinci mai daɗi, ya keɓanci kansa da sutura masu kyau na kwalliya da tsada, amma matarsa kuma ya bar ta cikin hali na rashi, to ya tozalta matarsa kenan, wanda wannan ɗin ya ishe shi laifi a wurin Allah, in ji manzo sallallahu alaihi wasallam. Tambayar ta ta uku take cewa mutum ne yake da mace biyu, amma ɗayar ta zanto ba ta da wani tasiri a gidan, sai abin da uwar gida ta ce, ita take sarrafa gidan, in ta ce a yi kaza a yi, in ta ce a bar kaza a bari, ita dai ba ta da ta cewa gaba ɗaya. Har ma in uwar gidan za ta yi ƙarya ta tsarawa mai gidan, to mai gidan zai ɗauka kuma ya yi faɗa akan ɗaya. To abin tambaya a nan gurin shine menene hukuncin shi mijin da yake da irin wannan matsayi, da ita uwar gidan da take da irin wannan matsayi, da kuma ita ta biyun wadda ake musguna mata. In ya tabbata cewa abin da kika faɗa gaskiya ne, kishiyarki tana miki ƙarya a wajen mijinki, to ta tabbatar cewa ƙaryar da take ɗin nan za a yi mata hisabi a kai ranar tashin kiyama. Allah madaukakin sarki baya ƙyale abu ko mun kankantarsa, kuma ya amal mithqala zarratin Khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Inna Allaha la yadhlimu mithqala dharra wa in taku hasanatan yudha'ifha wa yu'ti min ladunhu ajran azima. Ubangiji baya ƙyale dan abu komin kankantarsa, musamman abin da ya shafi haƙƙin wani, sai ya yi hisabi akai ranar tashin kiyama. Da haka ba daidai ba ne dan kina da shiga a wurin miji ki je ki tai masa ƙarya akan ƴan uwarki kuma ya tafi shi da ita ko yana musguna mata. Sannan kuma kai miji din ba daidai ba ne ba duk abin da kishiya ta zo ta faɗa ƴar uwarta na maganganu ka yadda da su ba tare da kayi bincike ba. Rashin yin binciken ka shine laifi. Dama tsammani ake ai kishiya ta yi wa kishiyarta ba daidai ba, ba wai tsammani ake ta yi mata daidai ba. In ta yi mata daidai shine abin mamaki, abin kuma Allah san albarka, yau kishiya ta faɗi gaskiya game da kishiyarta. Amma ta kushe ta ta zage ta, dama haka ake tsammani. Ina fata an fahimta. To don haka ba dukkan zance da kishiya za ta zo ta faɗa maka ba ne za ka ɗauka ka azabci ‘yar uwarta kishiyarta akan wannan magana ta gina maka ta kitsa maka ba tare da kayi bincike ba. Sannan ita wadda aka zalunta din idan ta yi haƙuri, Ubangiji ta'ala zai ba ta lada. Sannan kuma a ƙarshe sai dogon bayani da take cewa dai ya kamata dai a yi wa'azi ga mataye masu aure sama da ɗaya. To wa'azin da za a musu shine su yi adalci. Mazaje kai da suke da aure sama da ɗaya, biyu, mai uku haka, mai huɗu, a yi musu wa'azi. Wa'azin da za a musu shine su yi adalci. Ku kuma matan kuma ku yi haƙuri da an yi muku sama da ɗaya. Inda Ubangiji ne ya shar'anta ce fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna wa thulatha wa ruba wa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum zalika adna alla ta'ulu. Ubangiji ya ce ku auri abin da ya daɗaɗa a gare ku na adadi, sawa'un mata ya biyu biyu ko uku uku ko kuma hurhudu. Amma idan kun san ba za ku iya yin adalci ba, to ku taƙaita akan guda ɗaya. Haka Allah madaukakin sarki ya ce duk wanda ya san ba zai iya yin adalci ba to ya haƙura da mace ɗaya. Duk wanda yake jin zai kwatanta adalci wajen rabon kwana, wajen sutura, wajen wurin zama, wajen ciyarwa da shayarwa, to wannan sai yi sama da ɗaya, ya halatta gurgudan ikonsa. Wato yin aure guda ɗaya shine asali, yi na biyu da na uku idan mutum zai iya adalci, ba kuma adalci kaɗai ba, yana da halin da zai iya riƙe mata guda biyu ɗin idan zai yi biyu, ko yana da halin da zai riƙe guda uku in zai yi, ko yana da halin da zai riƙe guda huɗu in zai yi. Amma kuskure ne in mutum baya da hali kawai yayi shahada ya ce zai yi, ba a ganganci irin wannan. Ko da guda ɗayan ma manzon Allah ya yi mani safa minkum alba'ata falyatazawwaj, wanda yake da ikon yin aure ya fa innahu aghaddu lil-basari wa ahsanu lil-farj wa man lam yastati fa alayhi bis-sawm, wanda baya iya yi ko ɗayar ce ta aka yi azumi. Sannan kuma Allah ya ce wal yasta'fifu alladhina la yajiduna nikahan hatta yughniyahum Allahu min fadli. Waɗanda ba su da ikon yin aure su yi haƙuri, su lallashi kansu, su kame kansu har ya zuwa lokacin da Allah zai wadata su daga cikin yalwarsa. Da haka kada mutum ya ce zai yi aure sama da ɗaya alhalin baya da ikon rikewa, in ko yana da iko to shikenan. Wannan shine wa'azin da za a yi musu, su ji tsoron Allah. Don mai mutum sama da ɗaya ji tsoron Allah, ya yi adalci, ya sani Allah zai tambaye shi, ya sani Allah ya ce duk wanda yake da aure sama da mace ɗaya idan bai adalci a tsakaninsu ba zai zo ranar tashin kiyama tsagin jikinsa ɗaya a ƙasa, rabin jikinsa ɗaya a ƙasa, a yi masa fallasa a farfajiyar kiyama. Allah ya tsare mu. Mun tsaya a ƙarshen faɗin Allah ta'ala inna ma harrama alaikum al-maytata wa dama wa lahmal khinziri wa ma uhilla bihi li ghayri Allah wa man ittara ghayra baghin wala 'adin fala ithma alayhi inna Allah ghafurur rahim. Za mu tashi faɗin Allah ta'ala innal ladzina yaktumuna ma anzala Allah, aya ta 174. Mai Allah ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يكتمون ما أنزل الله من الكتاب ويشترون به ثمنا قليلا أولئك ما يأكلون في بطونهم إلا النار ولا يكلمهم الله يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى والعذاب بالمغفرة فما أصبرهم على النار.
ذلك بأن الله نزل الكتاب بالحق وإن الذين اختلفوا في الكتاب لفي شقاق بعيد.
Ubangiji ce innal ladina yaktumuna ma anzala Allah min alkitab, lallai waɗanda suke ɓoye abin da Allah ya saukar na littafi. Alkitab a nan ismul jins ne, at-taura ta shiga ciki, Linjila ta shiga ciki, haka zabura, haka kuma alqur'ani mai girma. Wanda yake ɓoye abin da ke cikin attaura na siffofin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ko wanda yake ɓoye abin da ke cikin Linjila na bayanin zuwan manzon Allah da siffofinsa, ko wanda yake ɓoye abin da ke cikin alqur'ani na bayanin hukunce-hukuncen Allah waɗanda suka shafi al-i'tiqadat, aqida ta zuci, ko kuma al-ibadat, ibadoji, ko at-tahlil wa at-tahrim, halacci da haramci. Duka mutumin da yake ɓoye ɗaya daga cikin wannan, wa yashtaruna bihi thamanan qalila, kuma suke musanya shi da ɗan wani farashi kankani, wani matsayi da za su samu a duniya ko wani daɗi da za su samu na duniya, a sakamakon haka suka ɓoye gaskiya, ula'ika, to irin waɗannan mutane, ma ya'kuluna fi butunihim illa an-nar, ba abin da suke ci a cikin su a wuta. Duk abin da aka ba su na kuɗi, ko mun kankantarsa ko mun yawansa, don su ɓoye gaskiya, don su ci gaba da samun girma da matsayi a madadin faɗin gaskiya, to su tabbatar wuta suka ci a cikin su. Wala yukallimuhum Allahu yawmal qiyamah, Ubangiji ta'ala ba zai musu magana ba ranar tashin kiyama. Wala yuzakkihim, ba kuma zai tsarkake su ba daga datti na zunubi. Walahum azabun alim, kuma lallai suna da azaba wadda take mai radadi. Lafazin wala yukallimuhum Allah ma'anarsa ba zai musu ba zance mai amfani. In ba haka ba kowa Allah zai musu zance ai. Fala mas'alanna allazina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin yawma yajma'u Allahu ar-rusula fa yaqulu madha ujibtum qalu la ilma lana innaka anta allamul ghuyub. Ubangiji zai zance, zai yi magana da mutane, zai tambaye su yaya aka yi. Wa yawma yaqulu nadu shuraka'i allazina za'amtum fada'awhum falam yastajibu lahum wa ja'alna bainahum mawbiqa. Amma abin da ake nufi da zance da aka kore a nan cewa la yukallimuhum Allah, ba zai musu zance mai amfani ba, ba zai musu zance ba irin zance na rahama cewa ku shiga cikin aljanna ko ni'imtu da abin da ke cikin ta ni'ima, sai dai zance na azaba, sai dai zance na kaskanci. An gane ko? Wala yuzakkihim, ba zai tsarkake su ba, walahum azabun alim. Waɗansu kuma suka ɗauke shi akan wala yukallimuhum Allah, akan ce kallamahu ai afahu al-fursata lil kalam, ya ba shi dama ya zance, ba wai shi ya zance da kansa. Kallamahu ma'ana ya ba shi dama ya zance, sai zan to wala yu'zanu lahum fa ya'tazurun, shine ma'anar wala yukallimuhum Allah da kenan gudu. Walahum azabun alim, suna da azaba mai radadi. Ulaika allazina ishtaraw ad-dalalata bil huda, irin waɗannan su ne waɗanda suka yi musayar bata a madadin shari'a, wal azaba bil maghfira, azaba a madadin gafara. Ma'ana suka gwammace gara su rayu akan bata a madadin su rayu akan shari'a, gara azaba ta kan musu a madadin su dace da rahamar Ubangiji da gafararsa. Wato sun zaɓi ɓoye gaskiya a madadin bayyana gaskiya, sun zaɓi rayuwa akan bid'a sama da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun zaɓi ko zikiri ko wuridi na wani manzon Allah sama da zikiri ko wuridi ko salatin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Fama asbarahum ala nar, yi mamakin haƙurin zaman su a cikin wuta. Ma'ana abin mamaki ne ɗan adam ya zaɓa wa kansa wannan tafarki tare da cewa ya san zai kai shi wuta. Zalika bi anna Allah nazzala alkitaba bil haqq. Bayanin nan da aka yi muku a baya, saboda shi Allah ya saukar da littafi ne da gaskiya. Kowane littafi da Allah ya saukar da shi, littafin ƙarshe shine Alqur'ani, da littattafan da suka gabace shi a Taura da Linjila da Zabura da Suhufi Ibrahim, dukkanin su Ubangiji ya saukar da su ne da gaskiya. Shine nazzala alkitaba bil haqq. Wa innal ladhina ikhtalafu fil kitab, kuma lalle wanda duk suka yi saɓani cikin littafin da Allah ya turo, wato suka kaucewa zahirin littafin, hakikanin abin da littafin ke koyarwa, lafi su takin ba'id, to za su kasance cikin saɓani da munaza'a a tsakankanin su da juna, ba'idin manisanciya. Wannan kamar yadda muka faɗa a baya, wa in tawallaw fa inna ma hum fi shiqaq fa sayakfikahum Allah wa huwa as-sami'ul alim. Matukar mutane sun saba wa Alqur'ani, sun saba wa hadisi, to akan abin da suke kai kishiyar Qur'ani da hadisin kansu ba zai shiryu ba, kuma sai Allah ya wargaza aniyarsu.
Shi yasa Yahudawa Allah ya wargaza aniyar su da suka saba Alqur'ani, sai Allah ya karkasa su har gida 71. Nasara ma Allah ya wargaza aniyar su, kansu bai haɗu ba da juna da suka saba wa Qur'ani. To haka dukkan wani wanda yake kan wani fata ko kan wata bid'a wanda ya saba sunnar Manzon Allah da ita, to sai kaga akan wannan bid'ar kuma kansu ba zai haɗu da juna ba, sai Allah ya wargaza aniyar su. Wa innal ladzina ikhtalafu fil kitabi lafi shiqaqin ba'id. Lalle wanda suka saba wa littafi to suna cikin fata wanda yake ba, suna cikin saɓani wanda yake mabayyani, wato manisanci. Sabanin yayi nisa, ba na kusa ba ne ba tsakanin su. Sai Allah ya
ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون.
Ubangiji ce laysal birra an tuwallu wujuhakum, laysal birra an tuwallu wujuhakum. A wannan kira'ar kenan sai zanto laysa fi'lun madin jamid kuma naqis, al birra khabaru laysa muqaddam, an tuwallu wujuhakum, an wa ma dakhalat alayhi fi tawil ism kana marfu kenan. Idan kuma kuka ɗauki kira'ar laysal birru an tuwallu wujuhakum, sai zanto al birru shine ismu laysa, an tuwallu wujuhakum shine khabaru laysa. Laysa albirru, lafazin albir ismun jami'un li kulli anwa'il khair wa a'mal ta'at, suna ne da ya shafi dukkan ayyukan da'a, dukkan ayyuka da ke kusantar da bawa zuwa ga Allah. Ubangiji ta'ala ya ce laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghrib. Ba aikin alkhairi ba ne kadai a ce ku juyar da fuskokinku ko a juyar da fuskokinku inda mahudar rana take ko inda mafaɗar rana take. Kar ku yi tsammanin wannan shi kaɗai ne aikin alkhairi, daga shi an gama. Abin nufi, lamarin alƙibla da da kuke kallon Baitul Maqdis, daga baya aka mayar da ku Alka'aba almusharrafa kuke kallonta, kar ku ɗauka yin wannan in kun yi shi kun kammala aikin alkhairi, kun kare aikin alkhairi, babu sauran wani ragowar aikin alkhairi da ake bin ku bashi akai. Lalle wannan ɗaya ne daga cikin ayyukan alkhairi, fardun min afradil bir, ɗaya ne cikin ɗaiɗaikun ayyukan alkhairi. Amma idan kuna son cikakken albirru, ga nan aya za ta yi bayani. Walakin albirra, amma aiki na da'a wanda ke kusantar da bawa, man amana billahi wal yawmil akhir wal mala'ikati wal kitabi wan nabiyyin. A samu rukunan imani tattare da mutum, a samu mutum yayi imani da Allah, imani da cewa akwai Allah din ba wai babu ba ne, imani da abin da Allah madaukakin sarki yake da shi na rububiyya, shine halitta da mallaka da kulawa da halitta din da arzuta halitta din, imani da abin da Ubangiji ta Allah yake da shi na ilahantaka, cewa shi ya cancanci a bauta masa shi kadai, imani da abin da Allah madaukakin sarki yake da shi na sunaye mafiya kyau da kuma sufofi mafiya kamala waɗanda suka tabbata cikin Qur'ani, cikin hadisi ingantacce. Dan ba a tabbatarwa Allah suna ta hanyar ijtihadi, haka kuma ba a tabbatarwa Allah suna ko sifa ta hanyar hadisi da'ifi. Dole sai aya ta Alqur'ani zahiri, sannan kuma a samu hadisi ingantacce wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ne ya ce kaza suna ne na Allah ko kaza sifa ne cikin sifofin Allah. Idan an ce imani da Allah ya shafi dukan waɗannan ɓangarorin, dole mutum ya yarda da rububiyya, ya yarda da uluhiyya, ya yarda da tauhidul asma'i was sifat, doriya akan cewa akwai Allah. Domin cewa akwai Allah kadai ba ya nuna kai imani, kafirai ma sun yarda akwai Allah. Shi kadai ke kashewa ya raya ya arzuta, Wannan kadai baya mai da mutum mummuni, dan su Abu Jahil ba sun yi shi kadai yake kashewa ya raya kuma ya arzuta mutane. Amma cewa shi kadai ya cancanta a yi masa bauta, to a nan ne mummune suke sha bamban da wanda ba mummuni ba. Da haka idan an ce man amana billah, mutumin da ya yarda da Allah ta waɗannan bangarori da muka ambata. Walakin albirra man amana billahi wal yawmil akhir, yadda da ranar tashin kiyama. An sa masa suna al yawmil akhir, yini na ƙarshe, don babu wani yini kuma a bayansa. An fahimta ko? Ranar tashin kiyama mutum ya yadda akwai zuwanta, ya yadda kuma za a farfado da mutane a wannan rana, a yi hisabi, kowa ya san matsayinsa, ya san matsayinsa. Ya yadda kuma kafin zuwan wannan ranar akwai muqaddimat, tana da ashrar, tana da alamat, alamomi na zuwan ranar tashin kiyama din, alamomi manya da alamomi kanana. Kananan alamomi ya kasance an rasa amana cikin jama'a, duk wani na cikin ƙananan alamomi. Ya kasance ana yin dogayen gidaje, duk wani na cikin ƙananan alamomi. Ya kasance mata sun yawaita, adadin su na ƙara yawa sama da adadin maza, duk wani na cikin ƙananan alamomi daga cikin alamomin tashin kiyama. Zuwan manzon Allah ma alaman tashin kiyama ne, sallallahu alaihi wa sallam. Hijirarsa ma alaman tashin kiyama ne. Manzon Allah ce bu'istu ana wasa'atu ka hataini, an turo ni tsakanin tashin kiyama kamar waɗannan yatsun guda biyu, manuniya da ɗan yatsun tsakiya, sallallahu alaihi wa sallam. Yadda ba wani ɗan yatsa a tsakiyan su, haka babu wani annabi tsakani na zuwa tashin kiyama da za a turo da wani sabon manzanci, sallallahu alaihi wa sallam. Da haka duk waɗannan alamomin tashin kiyama ne kanana. Alamomi manya, huduwar rana daga yamma ta faɗi a gabas, wannan na cikin alamomi manya. Saukar Annabi Isa alaihi salam, bayyanar Mahadi, zuwan Dujal, duk waɗannan alamomi ne manyan tashin kiyama. Wata dabba da za ta fito tana yi wa mutane magana, duk wannan manyan alamomi ne na tashin kiyama. To mutum ya yarda da alamomin, ya yarda da zuwan yinin da kuma abin da zai faru a cikin yini din na awon ayyukan mutane da hisabi da hawa kan sirati da bayanin shiga aljanna da kuma bayanin shiga wuta. Dukan waɗannan yana daga cikin al-iman bil yawmil akhir. Walakin al-birra man amana billahi wal yawmil akhir wal mala'ikati. Mutum ya yarda da mala'iku, halittar su Ubangiji ta'ala ya halitte su daga haske kamar yadda manzon Allah bayyana cikin ingantaccen hadisi. Sannan ya yarda cewa babu wanda ya san yawan su sai Allah. Sannan mabambanta ne su ta fuskar girman su, akwai babba akwai ƙarami, akwai wanda yake yafi wani girma, akwai mai fiffike biyu, akwai mai uku, akwai mai huɗu, akwai mai sama da haka. Alhamdulillah fatir samawati wal ard ja'il al mala'ikati rusulan uli ajnihatin masna wa thulatha wa ruba yazidu fil khalqi ma yasha. Ubangiji ta'ala ya halitte su da wannan bambance bambance a tsakanin su. Sannan kuma su din ba sa siffantuwa da kasancewar su mata ko maza. Haka Ubangiji ta'ala ya su jinsi ɗaya, ba kamar mace da namiji. Sannan kuma ko da wani lokaci cikin da'a suke da biyayya, ba sa saba wa Ubangiji. La ya'tuna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, la yasbiqunahu bil qawli wa hum bi amrihi ya'malun. Haka Ubangiji ta'ala ya siffanta su, ba kuma wanda ya san adadin su sai Allah. Tunda dai ga Baitul Izza daki ne daidai da Ka'aba a ƙasa, haka ɗaki yake shi kuma a sama. Ina nufin wajen yadda Ka'aba a nan muke mata tsawafi mu je kuma mu sallah mu fuskante ta, haka kuma Baitul Izza a saman duniya ta farko mala'iku ke shiga ciki su yi ibada. Manzo Allah ce a kowane yini mala'ika 1000 ke shiga su yi ibada, in sun fita gobe sababbi ne daban, tun daga aka halicci duniya har ya zuwa yau, har ya zuwa tashin kiyama. Kaga lallai adadin mala'iku ba kaɗan ba ne ba. Wata rana ce asatu sama'u wa hukka laha an ta'issa, lalle an ji sama ta yi wani ƙara. Manzo Allah ce ya dace ta yi ƙara din, domin babu wani wuri daidai masakadar goshi a sama face sai akwai mala'ika yana yi wa Allah ibada a wajen.
Allah.
Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa huwa ma hiya illa zikra lil bashar. Mutum ya da mala'iku ta wannan fuskar. Imani da mala'iku kashi biyu ne, imani bihim jumlatan wal imanu bihim tafsila. Idan an ce imani da su a jumlace, mutum ya da waɗannan siffofi da suka yi tarayya, kasancewa su masu yawa, kasancewa su an halicce su daga haske, kasancewa su ba sa haifayya, ba sa irin yadda muke yi, kasancewa su la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Wannan a jumlace duk haka mala'iku suke. To amma suna da siffofi kuma tafsila, shine sanin su da sunayen su. To waɗannan akwai mala'iku sanannu waɗanda Qur'ani ko hadisi ingantacce ya bayyana sunan su. To wajibi ne mutum ya san su da sunan su. In ma an bayyana aikin su ta hanyar nassi, mutum ya san su da sunan su da aikin su. Misali mala'ika Jibril, kaga Jibril suna ne nashi, banda shi ba wani mala'ika mai wannan suna. Aikin sa kuma shine zuwa da wahayi wajen annabawa. Sannan Mika'il, kaga Mika'il suna ne nashi, aikin sa kuma shine shi aka wakilta wajen taskar ruwan sama da kuma fitar da tsirrai. Sannan kuma akwai Israfil wanda suna ne nashi, aikin sa shine busa. Sannan kuma akwai Malik wanda suna ne nashi, aikin sa shine shugaban mala'ikun da suke tsaro a ƙofar wuta.
Wa nadaw ya maliku liyaqdi alaina rabbuk qala innakum makithun laqad ji'nakum bil haqqi walakinna aktharakum lil haqqi karihun. Akwai Munkar, akwai Nakir. Hadisin sa ya tabbata cikin Musannaf na Abubakar ibn Abi Shayba. Saboda haka dukkan mala'ikan da ya tabbata da sunansa da sifarsa da aikinsa, sai mutum ya tabbatar da shi da sunansa da sifarsa da aikinsa. Waɗanda ku ba faɗa ba, sai mutum ya shiru, kare kirkiro wani suna ya sanya wa wani mala'ika. Idan an ce ina hadisi, mutum ya kasa kare kanshi, ko ya kawo hadisi amma rufa rufa irin wanda ba a hujjar, sai a ce da shi to ka kame bakinka, kar kai alqawlu ala Allah bila ilmin. Allah ya ce wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Da haka al-iman bil mala'ikati yakunu ijmalan wa yakunu bit tafsil. Al-iman bihim ijmalan, yadda da waɗannan sifofi nasu da suke tarayya. Al-iman bihim tafsilan shine sanin waɗanda aka bayyana sunan su tare da bayanin aikin su ta hanyar nassi ingantacce, Qur'ani ko hadisi na manzo sallallahu alaihi wa sallam. ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب. لفظ الكتاب أنا للجنس، domin alif da lam da ke cikin alkitab istighraqiyya, tastaghriqu jami' al-kutub al-munazzalati min as-sama. Dole ne mutum ya yarda da dukkan wani littafi da Allah ya saukar daga sama akan kowane annabi cikin annabawa. Su ma imani da littattafai ya kasu kashi biyu: imani da littattafai a dunkule, imani da littattafai a rarrabe. Idan an ce a dunkule, dole ka yadda kowane annabi an turo shi da littafi, babu wani annabin da ya zo hannu ba komai. Hujja a nan gurin faɗin Allah ta'ala: kana nasu ummatan wahida fa ba'atha Allahu an-nabiyyina mubashirin wa munzirin wa anzala ma'ahum al-kitaba. Kaga al-kitab a nan gurin lafazin mufrad ne, amma ana nufin littattafai. Kowane annabi ya zo da littafi, illa iyaka ba kowane annabi ba ne aka bayyana sunan littafin. Waɗansu an bayyana, waɗansu an rufe. An bayyana Zabura ta Annabi Dawud, an bayyana Sufi Ibrahim, mun ɗauka Sufi Ibrahim suna ne, ya zo cikin aya kuma ya zo cikin hadisi. An bayyana Linjila, shi ma suna ne littafin Annabi Isa. An bayyana Alqur'ani, suna ne na littafin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma Annabi Shu'aibun da aka tura birnin Madayana, yaya sunan littafin sa? Ba mu sani ba. Ya je da littafi, lalle ya je da littafi, dan Allah ce wa anzala ma'ahum alkitaba bil haqq liyahkuma bainan nas bima ikhtalafu fi. Yaya sunan sa? Ce ban sani ba, Allah bai bayyana ba cikin Qur'ani, manzo bai bayyana ba cikin hadisi. Kaga a nan gurin ba za ka yi kankan ba ka faɗa. Annabi Salihu da aka tura wa Samudawa ya je da littafi, tabbas ya je da littafi. Me sunan littafin sa? Ban sani ba, Allah bai bayani ba, manzon Allah bai bayani ba. Haka Annabi Hudu ya zo da littafi, amma ba mu san sunan littafin sa ba. Haka Annabi Nuhu ya zo da littafi, amma ba mu san sunan littafin sa ba. Sai dai mai imani da shi jumlatan, a jumlace, cewa ya zo da littafi, amma yaya sunan littafin, wato kana neman bayani ware-ware kenan, sai mu ce wannan nasi bai tabbatar ba. Da haka duk abin da nasi bai tabbatar ba, sai mu kame bakin, ba za mu faɗa ba. Ba a ijtihadi wajen a kirkiro sunan littafin da ka bayan ko ba nasi ne ba, wahayi ne ya tabbatar da shi. An gane ko? Amma waɗancan da Sofi Ibrahim da Zabura da Attaura da Linjila da Alqur'ani, duk da sunan sun tabbata ta fuskar nasi, ba wanda zai inkarin wannan shine sunan. Wal kitabi wan nabiyyin, ko mu yi imani da annabawan Allah, cewa Allah madaukakin sarki ya turo da annabi a kowace al'umma. Wa in min ummatin illa khala fiha nadhir, ba wata al'umma face sai manzo ya gabata a cikin ta ko mai gargaɗi ya gabata a cikin ta. To amma ba dukkan annabawa da manzanni ba ne Allah ya ba mu labarin. Allah ya ba da labarin wani adadi dan mu san su, wanda yake da sunayensu a cikin Alkur'ani, waɗansu kuma ya ƙyale a jumlace ba tare da bayanin sunayensu ba. Wannan ba a wajabta mana gano sunayensu ba. Wanda aka bayyana cikin Qur'ani da hadisi sai mu tabbatar, wanda ba bayyana ba shi kuma sai mu kame bakin mu, ba za mu zo mu kirkiro ba. Duk sunan da bai tabbata ba cikin Qur'ani cewa suna ne na annabi, bai tabbata ba cikin ingantaccen hadisi cewa suna ne na annabi, ganganci ne wani ya zo ce wannan sunan annabi ne. Ina fata an fahimta. Da haka sai mutum ya lura sosai idan yana karanta Isra'iliyat, idan ce an tura wani annabi kaza sunan sa wani, wani sunan sa wani, ai ta ambatan waɗansu sunaye wanda babu su a Qur'ani ko hadisi ingantacce. To wannan ganganci ne itikadin cewa wannan annabawa ne, ko alal aqalli in ma annabawa ne, wannan lafazin da aka faɗa shine hakikanin sunan su, tunda bai tabbata ba ta hanyar nassi, bai tabbata ba ta hanyar wahayi. ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين.
Cike rukunin imani guda shida, mun samu guda biyar a nan. Suratul Qamar ta kawo cikon na shida: inna kulla shay'in khalaqnahu bi qadar wa ma amruna illa wahidatun kalam'in bil basar. Imani da kaddara kenan, wanda shine cikon rukunin imani guda shida. Mutum ya yarda da kaddara ta Ubangiji cewa shi ke kaddara al'amura. Kaddara kuma jawanib ɗinta guda huɗu ne. Na farko dai, mutum ya yarda Allah ya san kowane irin abu a duniyar nan tun kafin faruwarsa. Ya san zai faru tun kafin ya faru din, in ya faru ta yaya zai faru, Allah ya san da shi. Na biyu, Ubangiji ta'ala ya rubuce komai, babu abin da Allah ya bari bai rubuce ba tun daga farkon duniya har ya zuwa ƙarshen ta. Na uku, Ubangiji ta'ala ya ga damar faruwan abin, da bai ga dama abin ya faru ba da ba zai faru ba. Dan Allah ba a yi masa tilas a cikin mulkin sai abin da ya ga dama ne yake faruwa. Sannan kuma abu na huɗu, Allah ya tsara shi, ya kaddara shi, kuma sai abin ya faru gwargwadon yadda ya kaddara. Wato yadda zaka gane wannan shine magini ko injiniyan da zai gina wannan masallaci, sai da ya samu architect ko shi da kansa in ya kware ta wannan fuskar ya zana. Amma idan ya zo zane, lokacin da aka zo gini kuma kila ana saba wa zane. Da an yi niyyar ƙofa a nan, a canza ta koma can, an yi niyyar window a nan ya koma can, an yi niyyar adadin kofofi kaza a rage ko a ƙara. To kaga wannan ya kaddara abu, sannan da abin ya zo faruwa kuma sai ya ci karo da yadda ya kaddara da fari. To shi Allah ba haka ba ne ba, yadda ya kaddara abin haka abin yake faruwa. Subhanahu wa ta'ala. Ba a samun wani cikas ko daidai santimita sai a samu tsari ko rage cikin yadda Allah ya tsara. Jinkiri na rabin minti ko ƙarin rabin minti kan lokacin da Allah ya tsara ba ya faru. Kowane irin abu ya tsara shi. To wannan shine imani da kaddara. Ina fata an fahimta. Rukuni ne daga cikin rukunin imani. To sai dai kaddara iri biyu ce, akwai kaddara shar'iyya, akwai kaddara kuma kauniya. Kaddara shar'iyya yadda Allah ya tsara duniya ta kasance a kai, kaddara shar'iyya yadda Allah ya mana wahayi. Dan adam yana kafa hujja da kaddara shar'iyya wajen abin da ya shafi mu'amalantar Allah. Me yasa kai sallah? A me yasa baka yi sallah ba? Sai ce Allah ne ya kaddara mu. Me yasa baka yi azumi? Sai Allah ne ya kaddara. Me yasa ka sha giya? Ka ce Allah ne ya kaddara. Me yasa kai sata? Ka ce Allah ne ya kaddara. Wannan bai halatta mutum ya mu'amalanci Ubangiji ba da kaddara kauniya, abin da Allah ya tsara duniya ta kasance a kai. Sai dai ya mu'amalanci Ubangiji da kaddara mai shar'iyya. Idan ka ce Allah ne ya kaddara maka, sai mu ce wannan kai kana magana akan alqadarul kauni, nahnu nu'amiluka bil qadar shar'i. Mu duba cikin Qur'ani da hadisi mu gani, Allah ya ba da izinin ayi sata, Allah ya ba da izinin ayi zina, Allah ya ba da izinin ayi giya, a sha giya. Allah ce inna Allah la ya'muru bil fahsha, ataquluna ala Allah ma la ta'lamun. Allah baya umarni da alfasha. Sai za ka ce ya kaddara maka? Ya ai ya kaddara mun dai shi tsara komai ya faru a duniya. Mu kuma sai ce a shar'anta bai kaddara maka ba tunda ya haramta maka yi, kai ne kai karin kunne kai. Shi yasa aka kawo wani barawo ya yi sata wajen Umar dan Khattab. Me yasa kai sata? Yace Allah ne ya kaddara mun. Yace mu kuma Allah ya kaddara mu yanke maka hannu. Sai kaddara ma sata, ya kaddara mu yanke ma hannu. Wato sai ka mu'amalanci mutum da shari'a in ya kafa hujja da kaddara kauniyya. An gane ku? To waɗannan rukunan imani kenan. Wannan duk suna cikin albir. Kuma a cikin albirru waɗannan ɓangarorin su ne shugabanni na albirru, domin kowane birru baya zama birru sai wannan ya inganta, sai sauran su zama birru kuma a karɓa a yi wa a ba mutum lada a kai. Walakin albirru man amana billahi wal yawmil akhir wal mala'ikati wal kitabi wan nabiyyin wa ata al mala ala hubbi. Ko mutum ya ba da dukiya ala hubbihi, alhalin yana son ta ita dukiya, wato bai ba da dukiyar da ya gaji da ita ba. Ubangiji ta'ala ce anfiqu min tayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum min al-ard wa la tayammamu al-khabitha minhu tunfiqun wa lastum bi'akhidhihi illa an tughmidu fihi wa'lamu anna Allaha ghaniyyun hamid. Wato ku ciyar daga daddaɗan abu, daga arziki mai kyau da muka ba ku, ku ciyar daga abin da kasa ta tsirar muku. Kar ku nufaci lalataccen abu ku ce shi za ku bayar. Kun yi amfanin gona, wani wuri ya yi kyau, wani wuri bai yi kyau ba, sai ku ɗauki wanda bai yi kyau ba ku ce shi za ku fitar da rabon talakawa, bai halatta ba. Kar ku zo ga riga mai kyau kana sawa, ga wata duk ta gaji, ta yage nan, ta yage can, an yi faci nan, sai ka ce za ka bai wa talakawa. Wanda kake jin daɗin sawa kana ado za ka bayar. Idan abinci ne wanda kake jin daɗin ci a gidanka shi za ka bayar. Amma ya kasance kai a gidanka kana ci mai kyau. Idan azumi ya zo za a raba wa talakawa geron da za su yi kunu da shi, sai a je kasuwannin ƙauye ko a je wurin 'yan jari hujja irin masu tsohon gero shekara 10, shekara 11, shekara 13.
A saya buhu, ka je gero ka ga ya zama kamar dutse, sai kana fasa shi yana wargajewa da kyar. Wala tayammamul khabitha minhu tunfiqun, kar ku nufaci lalataccen abu mara kyau ku ce daga cikin sa za ku ciyar sadaka. Ma'ana yanzu kai wannan shine sadakin hurul ini a cikin aljanna. Ai kuma ka san a ce wannan shine a makwafin hurul ini, ko kai aka faɗa zaka ce a'a bai dace. Ka san ba zai da haka ka nemi abu mai kyau ka bayar. Don ko wata mace ce aka ce mai kyau, kuma sai aka ce shikenan sadakin wannan matar shine wani lalataccen gero tsohon ajiya shekara 15 ya haɗe a cikin buhu, ruwa ya riƙe shi ya lalace, sai a ce shine sadakin ta. Kaga ai ba zai yiwu ba. To balantana ko matar aljanna kuma sai ka ce wannan shine sadakin ta, da wannan zaka shiga aljanna, da lalataccen gero zaka shiga aljanna, da matacciyar riga mai mahu, da kuɗaɗɗiyar atamfa zaka shiga aljanna. To lalle da mutum ya nemi abu mai kyau lokacin da zai ciyar. Wa atal mala ala hubbihi, lokacin da mutum yake son abin zai bayar. Wa zai ba? Zawil qurba wal yatama wal masakin. Zawil qurba wal yatama wal masakin wa ibn sabil wa sa'ilin wa fi riqab. Waɗannan su ne ɓangarorin da zai ciyar. Zawil qurba, ma abuta kusanci, danginsa. Da lokacin da mutum zai bayar da sadaka, sadakar da bai wa dangi ta fi yayyansa, kannansa, kannan mahaifinsa, yayyan mahaifinsa, kannan mahaifiyarsa, yayyan mahaifiyarsa, ya'yan yayyansa, ya'yan kannansa, waɗanda suke mabukata, ya fara da su ta fuskar sadaka ta fi lada. Ya fara da su ita ce ta fi lada, domin hadisi ya tabbata daga Sulaiman ibn Amir wanda Imam Ahmad rawaito da Imam Tirmidhi, manzo Allah ce: inna sadaqata ala al-miskini sadaqa wa ala birrahim sanatan sadaqatun wasila. Lalle sadaka da mutum ya biyo talaka sadaka ce, amma idan talakan ya zanto yana cikin danginsa makusata, to lada biyu za a bashi, ga ladan sadaka, ga ladan sadaka zumunci. Haka kuma hadisi ya tabbata cikin Bukhari da Muslim daga Zainab matar Abdullahi dan Mas'ud, ita da wata mace mai suna irin nata sun tambayi manzon Allah: mun fitar da zakka, shin ya halatta mu baiwa mazajen mu zakka? Manzon Allah ce: in kun ba su kuna da lada biyu, ajru sadaqati wa ajrul qarabati. Ga ladan sadakar zakka, ga ladan sadar da zumunci tsakaninku da mazajen. Ma'ana miji bai halatta bai baiwa matarsa zakka, amma mace ya halatta ta baiwa mijinta zakka. Dan shi miji wajibi ne ya ciyar da ita. In ya bata wani abu na zakka, kamar ya toshe ɓangaren da yake na wajibi yayi yaki. Amma ita ba wajibi ne ta ciyar da shi ba sai dan ihsani. Da haka in tana da wadata ya halatta ta bashi zakka in shi talaka ne. To da Allah ya bayyana cikin hadisi: wa atal mal ala hubbihi zawil qurba wal yatama. Jam'i ne na kalmar yatim. Yatim man faqada abawayhi qabla al-hulum, dukan mutumin da ya rasa mahaifa guda biyu ko ya rasa uba kafin balaga, wannan shine ake kira da suna al-yatim, wato maraya ke, yana da bukatan taimakawa. Manzon Allah ce: ni da mai tallafawa maraya kamar waɗannan yatsun guda biyu muke cikin aljanna, amma sai ya ware su da juna. Ma'ana yadda waɗannan yatsun guda biyu suka yi tarayya a tafin hannu ɗaya, haka ne da shi za mu shiga aljanna. Amma ware yatsun ya nuna matsayin ka daban, kai ko matsayin annabi daban. Ba inda yake ba za a kai ka gidansa, a'a, shi kai naka din daban, shi kuma nashi daban, sallallahu alaihi wasallam. Wato dan bayani ga al'umma manzon Allah ya wannan bayani. Da haka akwai bukatun tallafawa maraya, taimaka musu abinci, sutura, musamman kuma abu mai muhimmanci, kuɗin makaranta da ilmantarwa. In da ce za mu rinka ɗaukan marayu muna biya musu kuɗaɗen makaranta, ba wai sai in suna zaune a gidanmu ba. Maraya yana wurin mahaifiyarsa, yana wurin kanin mahaifinsa, yana wurin wan babansa. Amma mahaifiyarsa, wan babansa, kanin babansa duk talakawa ne, ba su da za su yi rene shi. Kai sai ka ce a sa yaron makaranta, za ka ɗauki ɗawainiyar makarantarsa, kuɗin makaranta da littattafai da uniform da dukkan abin da ake buƙata. Wallahi tallahi ba ƙaramin jihadi kai ba. Ko ka ɗauki nauyin abincinsa, ko ka ce duk lokacin da baya da lafiya a zo a faɗa maka, kai za ka ɗauke shi kai shi asibiti, ko in kai an rubuto magani kai ka bayar. Duka ne na cikin ayyuka na alkhairi da aka samu suna albir. Ba wai mu kalli gabas mu yi sallah ko mu kalli yamma ko kudu ko arewa, ba wannan ne kaɗai albirru ba. Walakin albirra man amana billahi wal yawmil akhir wa kaza wa kaza wa ata al mala ala hubbi zawil qurba wal yatama. Duk wannan suna cikin albirru din. Dan kar mu fahimci aikin da'a ya faru ya kare a sallah, duk wanda ya sallah ya gama to shi kenan ya gama aikin alkhairi. Dole sai mutum yana yin wannan idan yana da hali. Wa atal mala ala hubbihi zawil qurba wal yatama, suna al yatama marayu, tallafa musu, gajiyayyu tallafa musu. Abin kunya, abin bakin ciki, abin da yake faruwa ko a Kano ko a Kaduna, kila har a Maiduguri, Kila har a Sokoto, kila duk garurukan musulmai. Idan ka je gidajen marayu inda yara suka marayu a gari da yake na musulmi, sai ka samu cewa Kirista ne ke zuwa su ɗauke su. Ƴaƴan musulmi ne aslan, amma Kirista sun je sun ɗauke su, sun rene su, sun ba su ilimi tun daga mataki na firamare har zuwa university, sun sa su cikin addinin Kiristoci. Amma musulmi mu mun kasa yin haka. Wato mu muna kashe kuɗin mu ne ta abin da muke so, ba abin da ya dace ba. Wannan ita ce babbar matsalar. Ba wai kuɗi ne musulmi ba su da shi, musulmi suna da kuɗaɗe a hannu, amma matsalar shine yaya za a kashe kuɗin, wata hanya za a bi a kashe, ta wani ayyuka na alkhairi za su yi, shine sai mu kasa ganewa. Yawancin mu sai mu ta gina masallaci. Gina masallaci yana da muhimmanci kuma yana da lada, amma akwai lokacin da masallacin da muke da su sun wadatar da mu, da akwai lokacin da ko a waje muke sallah ta halatta. Akwai wata buƙatar mu wani lokacin da tafi masallaci. Za ka iya zuwa ka je ka samu mutanen ƙauye ba su da fatihar da za su yi sallah da ita, amma sai ka gina musu masallaci. Yanzu ka gina masallaci amma baka gina masallata ba. To amma a wannan lokacin gashi mutane ne kila ko sun musulunta ba su da musulunta ba, ko kuma a sun daɗe da musulunci din, amma rayuwa ta ƙauye da nesa da birni, nesa da maraya, sun yi nesa da ilimi, ba su san muhimmancin karatu ba, ba su san ya sallah take gyaruwa ba, tsarki, alwala, wankan janaba da menene, duk ba su sani ba. To irin wannan, a madadin ka gina musu masallaci, zo ka ɗauki wani ɗalibi a cikin gari, ya gama haya Islamic, ya gama diploma ta Hausa Arabic Islamic Studies, ya gama digiri, ka ɗauke shi. Kaga na san kila ba za ka iya zama kawai ba, amma mi contract tsakanin ni da kai, zan baka kwangila, kowane wata zan baka 20,000, kowane wata zan baka 25,000. Ina son ka je ka zauna wata 5 a ƙauye kaza, ka zauna ka koyar da mutanen nan su tabara, tunda tabaraka allazi bi yadihi al-mulku a zangalo kasa an jami'al jannati wan nas, tilawatan wa tajwidan wa tafsira. Da iya tilawar abin a tajwidance kuma su san fassarar. Sannan ka ɗauki littafin ahlari ka karantar da su, sannan arba'un hadis ka karantar da su, sannan ga al-usul salasa sai ka karantar da su. Ababan nan guda huɗu ka je kai wata 5 kana. Idan Allah mutum idan ya tsara darasin sa safe, yamma, dare, ba zai iya kammala da waɗannan littafan ba cikin wata 5? Kuma duk mutanen da aka gina wannan, aka yi wata 5 ana musu wannan, dan Allah kuma ba za su shigar da wani cikin musulunci ba? Za su shigar da su. To yanzu wannan kuɗin da za ka ɗauki wannan 20,000 20,000 so biyar, ma'ana 100,000 ke. Idan 25,000 biyar ne kuma so biyar, ya zama 125,000 ke. To shine ba kuɗin kaɗai. To idan za ka gina masallaci, akwai masallacin da za ka gina 125,000? Amma sai wani ya je ya kashe miliyan 2 ya gina masallaci, kai da ya kashe 125,000 kafin shi lada. In ka kashe a wannan tsarin, ka fi mai miliyan 2 da ya gina masallaci lada. Don shi ya gina masallaci da inda babu masallata, kai kuma ka gina masallata inda ba masallaci. Manzo Allah kuma ya ce ju'ilat liyal ardu kulluha masjidan wa tahura. Kasar duniya gaba ɗaya an sa mu ita zanto wurin tsarki na wurin alwala ta wurin ibada. To amma ba ma gane wannan, sai ba kawai in ɗauki 25,000 in ba wani Ustaz, wani kyashi yake ba Ustaz 25,000, ba aikin da Ustaz zai haka kawai 25,000, ai gare zai gina wani kango ko da ba masallata, ko da tumaki za su rinka kwana a masallacin kauye, wani yana ganin gare gina masallaci. To kaga wannan shine rashin wayewa ta fuskar addini. Dole sai mun samu wannan awareness ta fuskar addini: yaya za mu kashe kuɗi, yaya za mu yi kaza? Ina mutum da zai iya zuwa wata kaza ba, ɗauki wata 3, wata 4, wata 5. Wani kuma wata 5 ɗin na farko idan dai dai shi kenan ka ba shi dama ya ji, shi ma nan gaba zai iya ci gaba. Wani kuma kila ma ba sai ya je ya zauna a garin dindindin ba, a'a, ka sa masa 5,000 a wata ko 10,000 a wata, kuma ka sai masa mashin sabo. Wani kila idan ka bar shi kadai ba zai ba, sai ka haɗa shi da wani Islamic organization waɗanda suke da tsari da gaske, waɗanda suke da tsari. Ka samu wata ƙungiya ta musulunci mai tsari da gaske, ka ce to ga aikin da muka tsarawa ne, ko kuma ku yi supervision. Su kuma su ba shi timetable na aiki, su tsara masa syllabus ɗin karatu, kuma sun sa wani supervisor da yake zuwa yana dudduba ire-iren su. Ka ɗauki nauyin wannan a ƙauyuka guda huɗu ko biyar, ga supervisor ɗin su an ɗauki nauyin sa, an je ana tura shi a jiya. Dan Allah menene wannan? Ba sai a addinin musulunci ba? Supervisor din a kai masa sai yar mota irin yar bana ba harka da ake cewa 180,000 ko 200,000. Karuwai ana kai musu Abuja mota 900,000, 800,000, miliyan 1, miliyan 2. Ba haka ake ba? Yan daudun siyasa ana gina musu manyan gidaje, ana kai musu motoci na alfarma. Siyasa fa kawai sai kayi zai ce sai kayi aikin sa kenan, a kai masa mota, a gina masa gida, a yi masa alfarma, a kai shi kujerar maka, a bashi umara. Ma'ana ba mu iya kashe kuɗin mu ba ta hanyar da za mu samu lada a wurin Allah.
Sai an zo muna neman lada, idan an ce yan agaji ku zagaya da akwati za a nemi taimako, da zaran an buɗe kuɗin kowane masallaci, wallahi abin kunya ne. Sai ga can naira 5 a jikin kuɗi ta jam baki jam manja da wani abin nan da bakin mai a jikinta, kan gurin naira 10 a dunkule ta. Dan duk saboda duk wanda zai bayar, idan ya haka ya lalubo ya ɗauko da yawa, ya gana yan naira 200 ne sai ya mayar, ba su ne na sadaka ba. Sai haka ya ɗauko nan gurin, sai ya ga su ma kuma yan naira 50 50 ba su ne na sadaka ba. Sai ya laluba ya laluba canjin da ya sai goro ɗazu. Ya ba da naira 20, an ba shi goro na naira 15 ko 13, naira 7 ɗin nan sai ya ɗauko sai ya watsa, ya ce ya sadaka da su zai shiga aljanna. Ma'ana goron da kake ci ya fi kima sama da addinin ka. Goron da za ka ci ya fi kima sama da addinin ka. Ka tambayi likitoci, goron zai taimaka a jikinka ne? Sigari da za ka sha ta fi addinin ka? Salin Malboro ko wace ce nawa mai shan taba yake sha ya zuke ta, amma bai damu da addinin ka ba. To dukkan waɗannan ababe ne da ya kamata mu samu wayewa a kai. Ya kasance mun baiwa addinin mu muhimmanci, mun taimaka wa ƴan uwanmu marayu, talakawa, gajiyayyu, yaɗa kalmar Allah a ban kasa, dan haka ake tafi. Amma sai mu tafi kuɗi ta abin da bai dace ba. Idan ka wani ya canza mota, ni ma sai na canza mota, wani ya canza gida, ni ma sai na canza gida, wani ya canza fenti, ni ma sai na canza fenti, wani ya yi kaza, ni ma sai na yi. Sai mu ta gasa kan abin da babu lada. Mu wahala da mu wahala duniya da kiyama. Ubangiji ta Allah ya gane da mu. Wa atal mala ala hubbihi dawil qurba wal yatama wal masakin, kuma ya ciyar da talakawa, al masakin kenan talakawa, alladina la mala lahum la hadiran wala ghaiban, babu shi a yanzu kuma ba a tsammanin zuwan su nan gaba, babu shi a hannu ko babu shi a baki. Al-miskini la mala lahum la hadiran wala ghaiban. Wa atal mala ala hubbihi dawil qurba wal yatama wal masakin wa ibn as-sabil, sai ibn as-sabil. Ibn as-sabil wanda a yanzu ne ba da dukiya, amma kila yanzu goma gare su yana da dukiya. A yanzu ba kuɗi a wurinsa, guzurin sa ya yanke, matafiyi ne. Amma yanzu goma gare su yana da kuɗi, yana da kadara, yana da gida, yana da komai. Amma duk da haka tun da yanzu yana cikin halin rashi, yana buƙatar taimako mu. Wasa'ilina wa fil riqab, da kuma as-sa'ilina masu roƙo. Ba masu roƙo a matsayin sana'a ba, masu roƙo da larura ta tilasta su su yi roƙo. Domin shi roƙo a matsayin sana'a bai halatta ba cikin addinin musulunci. Al-Imam al-Munziri ya jero hadisai kusan 40 a cikin littafin at-Targhib wa Tarhib, suna bin juna wanda suke nuna haramcin roƙo ko bara a cikin musulunci. An fahimta ko? Inda aka halatta mutum roƙo wurare ne guda uku. Wuri na farko, tahammala hamala. Menene hamala? Kamar wani ya tsara hannun wani, shi wanda aka tsarewa hannun ya ce na yarda da diya, in kana da diya, in ko ba haka ba mu je kotu a yanke hannunka. Shi ko wa ulaika hum muttaqun. Irin waɗannan su ne waɗanda suka yi gaskiya cikin da'awar imani, irin waɗannan kuma su ne masu takawa. Ma'ana fassaran abin da aka kawo nan gaba ɗaya shine fassara na aljiru, kuma shine fassara na takawa. Wanda yayi waɗannan ababen to yana cikin masu takawa. Wanda bai yi wannan ba kuma to ko ya ce na cikin masu takawa, labari ya bayar, amma ba mu samu abin da zai gaskata labarin. Da haka ulaika alladhina sadaqu wa ulaika hum muttaqun. Ya riƙe wata yar tauraya kaɗan akan aya wa atal mala ala hubbihi zawil qurba, wato waɗansu wujuh ne na balaga ko kuma na hikimar da wa atal mala zawil qurba ne asalin zance, amma sai a kawo ala hubbi aljar wal majrur, wanda yake kamar jumla ce ko kuma wani abu ne mu'taraf, an gane ko, bainal amil wal ma'mul, kamar yadda Ubangiji ta'ala yake cewa man amila salihan min dhakarin aw unsa wa huwa mu'minun fala kufrana li sa'ihi. Idan mun ɗauke mu kaga a nan gurin wa huwa mu'minun jumla ce mu'taraf, an ambaci sharadi kafin a ambaci jawabin sharadi aka kawo ta. Wa ata umarni a bayar da, kafin a faɗa abin da za a bayar sai aka ce ala hubbi, sannan aka ce zawul qurba, wanda shine wanda za a bayar. Ina fata an fahimta. Wato wannan yana da cikin balaga, abin da yake ɗauke da shi na sako shine lalle mutum lokacin da zai bayar da abu ya kasance yana san abin kafin ya bayar, sannan ya cika cikakken albirru. Da haka ne ma Allah ce lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Da haka yake wa yamuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Sai in mutum yana san abin ya bayar, Sannan zai samu lada. Amma in ma kai abin da baka so, abin da ke wulakantacce ba da kima a wurinka, to wani lada za ka samu? Wal muquna bi ahdihim idza ahadu was sabirina. Lafazin as-sabirina ya fito da abin da ya wuce a baya, domin da aka ce al-muquna kaga ai al-marfu ne, sai kuma a ce was-sabiruna, amma da kuma aka ce was-sabirina fil ba'sa'i was-sarra'i wa hin al-ba's, da ya kamata ya zanto as-sabirun لأن المعطوف على المرفوع مرفوع، amma sai zanto mansub a nan gurin. To shine suka ce nasabarsa ana kaddara masa fi'ili, a'ani as-sabirina, ko kuma nusiba alal madhi, an gane ko amdahu as-sabirina. Kowace kalma ce take nuna mai ita ne gari ne. To amma haƙuri tun da yana da lada, sai aka kawo as-sabirin domin a kaddara masa amdahu as-sabirin fil ba'sa'i was-sarra'i wa hin al-ba's. Sai aka yanke shi daga jerin wal mufuna wa kaza wa kaza wa kaza da aka lissafa a baya, sai shi aka yanke shi da ba aka ba shi. Ina fata an fahimta. Kamar yadda Allah ya ce lakin ar-rasikhuna fil ilmi minhum wal mu'minuna yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika, sai aka ce wal muqimina salata, sai kuma aka ce wal mutuna zakata. Kaga ar-rasikhuna ay marfu'i don mubtada ne, lakin ɗinta muhmala la mahalla laha min al-i'rab. Wal mu'minuna kaga al-ma'tuf ala al-marfu'i marfu'un, amma sai aka ce wal muqimina a madadin wal muqimuna. Da aka wuce da wata aka ce wal mu'tuna zakata wal mu'minuna billahi, aka sake aka fi akan ar-rasikhuna, amma al-muqimina sai aka yanke shi daga jerin, ma'ana amdahul muqimina lis-salat, hukmi ala al-muqimina, amdahul muqimina, a'ni al-muqimina. Wato akwai balaga, akan ware abu a nan gurin ayata saboda yabansa, wani lokacin saboda kushe, wani lokacin saboda kushe. Ubangiji ce la illam yantahi munafiquna wallazina fi qulubihim marad wal murjifuna fil Madinati lanughriyannaka bihim thumma la yujawirunaka fiha illa qalila mal'unina, amma da mal'ununa tunda almunafiquna kaga marfu'i ne li'annahu fa'il, an gane ko? Wallazina ma'tufun bi al marfu'i huwa marfu' wal murjifuna fil Madinati, an gane ko? Da sai kuma a ce mal'ununa aina ma su, amma sai aka ce mal'unina. To a nan ba za ka ce amdahul mal'unina ba, sai dai azumul mal'unina, mansubun ala dhammi, can mansubun ala madhi, nan mansubun, an gane ko? Kamar yadda wani ce la yab'adu qawmi alladhina hum summul udati wa afatul juzuri annazilina bi kulli mu'tarakin والطيبون معاقب القدر. لا يبعد القوم الذين هم سم العداة، kaga hum marfu'i ne, summul udati marfu'i ne dan khabar, an gane ku? والطيب والنازلين بكل مؤترف da sai ce والنازلون dan ya rubuta ma'tufun ala summul udati, don ma'tuf ala marfu'i marfu'i, amma sai ce والنازلين بكل مؤترف, sai kuma ce والطيبون, ita ce kuma rufu'a, والطيبون ma'aqid al-uzur والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتلى، الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى، فمن عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان، ذلك تخفيف من ربكم ورحمة، ومن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم.
نعم.
ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب لعلكم تتقون.
Ubangiji ce ya ayyuhal ladina amanu, ya waɗanda suka yi imani, kutiba alaikumul qisasu, an wajabta qisasi akan ku, shine ramuwa.
Cikin kisa, idan wani ya kisa, fil qatla, cikin lamarin gawawwaki da za a kashe, an wajabta cewa ku yi kisa. Lafazin kutiba da kataba da dukkan abin da yake tsaguwa daga jikinsa yana nufin wajibci in ya zo cikin Alqur'ani ko hadisi. Kutiba al-qatlu wal qitalu alaina wa 'ala al-ghaniyat jarru dhuyuli, ma'ana kutiba wajibci, kutiba alaykum as-siyam, kutiba alaykum al-qitalu wa huwa kurhun lakum, kutiba alaykum al-qisasu bil qatl wa katabna alayhim fiha anna an-nafsa bin-nafsi wal 'ayna bil 'ayni wal anfa bil anfi wal udhuna bil udhuni, kataba rabbukum ala nafsihi ar-rahma, kataba Allahu la aghlibanna ana wa rusuli, inna Allaha qawiyyun aziz. Ya waɗanda suka yi imani, kutiba alaikum al-qisasu, an wajabta kisasi akan ku, shine ramuwa, fil qatla, cikin lamarin gawawwaki. Me ake nufi da wannan? Hadisi ya tabbata daga Abdullahi dan Abbas, ya ce abin da yake faruwa a da a lokacin jahiliya, in wata kabila ta kai wata kabila hari, ita wannan kabila tana ganin tana da daraja, in ta kashe wani a cikin waccan kabilar, in suka zo za su yi ramuwa, to ba a kashewa daidai wa daida. Idan wannan kabilar sun kashewa waɗancan ɗa, sai waɗannan su ce mu in za ku rama ba za mu ba ku ɗa ba, sai da mu ba ku bawa. In sun kasance musu, sun kashe musu namiji, sai ce in za ku rama mu sai dai mu ba ku mace. In sun kashe musu mai kima mai daraja, sai ce mu sai dai mu ba ku banzan cikin mu, wulakantaccen cikin mu, da shi za ku rama, dan mun fi ku asali, mun fi ku kima. Ruwayoyin sun zo daban-daban. Wata ruwaya ta nuna tsakanin wato Banu Nazir da Banu Qurayza suke haka cikin Yahudawa. Wata riwaya ta nuna cikin Larabawa ne na jahiliya suke haka. Sai Allah ce kutiba alaikumul qisasu fil qatl, dole ku yi kisasi a cikin lamarin katla. Duk kabilar da aka cewa mutum ɗaya, in ta tashi ramuwa kar ta ce ita sai ta kashe mutum biyu, ita ma ɗaya za ta kashe. Idan an kashe mata namiji ta kashe namiji, in an kashe mata mace ta kashe mace, in an kashe mata ɗa ta kashe ɗa, in an kashe mata bawa ta kashe bawa, shi zai fi zaman lafiya. Amma kar a kashe musu ɗa su ce za su kashe, za a kashe musu bawa su ce za su kashe ɗa, ko a ce za a kashe musu yaro su ce za su kashe babba. Idan an yi haka ba za a samu zaman lafiya. Kutiba alaikum alqisasu fil qatl, al hurru bil hurri wal abdu bil abdi wal unsa bil unsa. Wato bawa da bawa, ɗa da ɗa, mace da mace, haka za a yi. Al hurru bil hurri, ɗa da ɗa, ɗa aka kashe in ya kashe ɗa, wal abdu bil abdi, bawa aka kashe in ya kashe bawa, wal unsa bil unsa, mace aka kashe in ta kashe. Kaga a nan gurin ba wai ana magana ba ne ba cewa la tatimmul mumasalatu illa bil muqabalati baina hadhihi al ajnas ba'daha min al ba'd al akhar, ba haka ake nufi. Dai idan mutum ya ɗauka ana nufin idan mace ta kashe mace za a kashe ta, ba za a kashe namiji ba, ma'ana inda namiji ne zai kashe mace ba za a kashe shi ba kenan, inda bawa ne zai kashe ɗa ba za a kashe shi ba kenan, inda ɗa ne zai kashe bawa ba za a kashe shi ba kenan. Ba haka ayar take nufi ba. Ayar ta sauka ne, inji Ibnu Taymiyya, dan ta bayar da martani kan wancan abin da suke yi na mu in an kashe mana kaza sai mun rama da kaza. Sai Allah ce ba haka ba ne, abin da aka kashe muku shi za ku kashe, shine daidai wa daidai. Amma wannan baya nufin idan namiji ya zo ya kashe mace sai a ce a wai ba za a kashe namijin ba tunda mace ce ya kashe, dan mace rabin namiji ne. Wannan ba gaskiya ba ne ba. Akwai ma wata fatawa ta jahilai da suke cewa idan mutum ya kashe mace wai sai a karo masa wata ta biyu sai ya kashe, sannan sai a kashe. Abada Allah. Ma'ana har sai ya kashe shi, dan me zai kashe ɗaya ya kashe shi? Wannan ba daidai ba ne. Dan can Allah ya ce wa katabna alaihim fiha anna an-nafsa bin nafs, kaga an-nafsu bin nafs a kan gudu, wal ayna bil ayn wal anfa bil anf. Ko manzon Allah ce al muslimuna tatakafa'u dima'uhum wa yas'a bi dhimmatihim adnahum wa hum yadun ala man siwahum. Musulmai jinin su daraja su ɗaya. Idan namiji ya kashe mace za a kashe, idan yaro ya kashe babba za a kashe shi, idan babba ya kashe yaro za a kashe shi. Kar a ce idan babba ya kashe yaro ai yaron ƙarami ne shi ba za a kashe shi. Al muslimuna tatakafa'u dima'uhum, jinin su daraja su ɗaya in ji manzon Allah sun su. Amma idan musulmi ya kashe kafiri to shine ba za a ce a kashe wannan kafirin musulmin ba. Dan manzo Allah ce la yuqtalu muslimun bi kafir, ya nasa haka. Mazhabin Abu Hanifa ne ke gani idan kafirin amana ne to za a kashe musulmi da shi, amma jumhur sun saba masa, ko magana su ita ce daidai dai suke da hadisi cikin Bukhari. A taƙaice dai wannan aya tana magana akan nau'i daga cikin nau'ikan kisa. Nau'ikan kisa guda uku ne. Kisa na ganganci, ka ɗauki abin da ya iya yin kisa a al'adance, ka nufi mutum da nufin kashe shi, ka dake shi da shi, ko ka soke shi, ko ka yanke shi da har ya mutu. Kisa na ganganci kenan. Akwai kisa kuma na kure ba na ganganci ba, abin da ya iya kisa amma baka yi nufin samun wani da shi ba sai ya same shi. Ka harba kibiya, ka harba bindiga da nufin ka kashe barewa, sai ta je ta kashe wani manomi a gonarsa.
Kaga ba shi kai niyya ba, ba shi ka auna ba, ta je ta same shi. Kisa ne na kuskure. Wannan suratul nisa za ta yi bayanin yadda za a yi shi. Akwai kisa mai kama da na kure ko mai kama da na ganganci, shine ka ɗauki makamin da baya kisa, bulala ka ɗauka a hannun ka cewa zan kashe ka, sai ka dake shi da bulala sai ko ya faɗi mutu, kuma sai ka riƙe baki, lamari ya lalace. Kai da baka yi niyyar kisa amma ga shi lalle ka ce zan kashe ka, ko ka yi niyyar kisa amma abin baya kisa, a al'adance bulala ba ta kisa, an gane ko? To sai ka dake shi sai mutu. To shi ma wannan hukuncin su daban, za mu zo mu yi bayanin sannan gaba in dangantakar zance ta zo a cikin hadisi. Amma yanzu abin da yake da alaka kisa na ganganci, ka ɗauki abin da yana kisa ka kashe mutum da shi, to wannan hukuncin da yake biyo baya guda uku. Abu na farko shine a kama ka a kashe ka. Idan waliyan waɗanda aka kashe sun ce a'a ba mu buƙatar a kashe shi, sai a tambaye su to me kuke nufi? To nan suna da dama na abu guda biyu, ko su ce ya biya mu diya, sai a kallafa masa diya. An gane ko? Diya kuma shine biya raƙumi 100, ko ba haka ba? To idan kuma baya da, idan kuma suka ga dama su ce a'a mun yafe maka, wato ko a kama sai a kashe, ko kuma ya biya diya, ko kuma me yafe. Duka da abin da ya shafi diya, da abin da ya shafi kisa, da abin da ya shafi a yafe, ba mai ikon su, ko gwamnati ba ta da iko sai waliyan auliya uddami kenan, auliya ul maqtul. Wa man qutila mazluman faqad ja'alna li waliyhi sultanan fala yusrif fil qatl innahu kana mansura. Duk wanda aka kashe masa dan uwa, aka kashe masa uba, aka kashe masa da, aka kashe masa kaza, ba yana da bin jinin sa ba kenan. Ja'alna li waliyhi sultanan. Allah ce waliyin wanda aka kashe din mun ba shi dama, mun shi ma ya nemi a kashe wancan ko ya karɓi diya ko ya ce ya yafe. Dama tana hannun shi, ba ta hannun gwamnati ko kotu, ba ta hannun ko da ministan shari'a, tana hannun wannan, ba ta hannun ko shugaban kasa. Dan shugaban kasa ba waliyin dami ba ne ba. An gane ko? Faqad ja'alna li waliyyi, kaga shari'a musulunci da adalci. In suka ce a ba mu diya shi kenan. In suka yi rigima wani ce a ba mu diya, wani ce ni ban yadda ba a kashe shi, to diya za a biya. Kaga hikimar musulunci, dan ka gane shari'ar musulunci ba wai kishiro jinin mutane take ba. In su 10 ne ƴaƴan da aka kashe musu ba, guda 8 tara suka ce a kashe shi, sai ya ce ni ban yadda ba diya za a biya, sai a rinjayar da ɓangaren diya. Amma tun da gangan ya kisa, kashe shi din zai hana wani ya kisa nan gaba. Ina fatan kun fahimta. Al-hurru bil hurri wal abdu bil abdi wal unsa bil unsa faman ufiya lahu min akhihi shay'un. Dukkan wanda aka yi masa afuwa dangane da dan uwansa da ya kashe. Ka kashe mutum ba, amma duk da haka sunan shi dan uwanka. Wannan ya nuna wanda ya kisa bai yarda ba, ba da ba, kabira sai ya aikata min al-kaba'ir. Wa man ufiya lahu min akhi faman ufiya lahu min akhihi shay'un, dukkan wanda aka yafe masa wani abu min akhihi na dan uwansa da ya kashe. Ma'ana a madadin a ce a kashe shi, sai aka ce an yafe maganar kisasi ya biya diya. To menene wajibin sa? Fattiba'un bil ma'ruf. Ku da kuka ce kun yafe, to sai ku bibice shi da kyautatawa. Kar ku riƙa cewa dan kun yafe masa kuma bari ku matsa masa sai an kawo diya yanzu yanzu, sai an yi kaza, sai an yi kaza. Shine fattiba'un bil ma'ruf. Shi kuma wanda zai biya diya, wa ada'un ilaihi bi ihsan, ya biya diya tare da ihsani, kar ya taurin bashi, kar ya ta jan kafa, ban samu ban samu bayan ko yana da ga waliyan wanda aka kashe sai aka ce su bi shi a sannu, shi ma wanda ya kisan kuma shi ma aka ce shi kuma shi ma ya lura da jani. Sai Allah ce zalika takhfifun min rabbikum wa rahma, wannan sauƙi ne daga wurin Ubangijinku da rahama. Abdullahi dan Abbas kamar da Imam Bukhari ya rawaito ya ce saukin da aka yi mana shine a aqidar a addinin Yahudawa akwai maganar kisasi, babu maganar diya, amma mu sai aka kawo kisasi tare da diya, takhfifun min rabbikum din kenan. Inda a ce kawai kisasi za a yi ba diya da babu sauƙi, amma ga kisasi ga diya, sai wanda aka ga dama aka yi. Kaga akwai nau'i na me sassautawa da sauƙaƙawa, takhfifun min rabbikum wa rahma. Fa man i'tada ba'da zalika, duk wanda ya ƙetare iyaka baitin haka, bayan ya ce zai karɓi diya, da ya karɓi diya kuma ya je kashe mutum, kaga yayi ta'addanci, falahu azabun alim, to wannan yana da azaba wanda take mai radadi. Wa lakum fil qisasi hayatun ya ulul albab la'allakum tattaqun. Lalle a cikin qisasi kuna da rayuwa, ya ulul albab, ya kuma abuta hankali, la'allakum tattaqun, dan ku zanto wato ainihin masu natsuwa, ko kai ku zanto masu takawa. An shar'anta muku dan ku zanto masu takawa. Gaskiya a cikin jumlar wa lakum fil qisasi hayatun akwai bayani, amma lokaci ba zai yi ba, sai dai gobe mu dora a kansa sai mu ci gaba. Abinda muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, Wanda muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.